Alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu yi sana'a gyaran waya don masu koyo, darasi na 12 kenan. A darasin da ya gabata mun yi magana akan yadda ake sa memory card port, ma'ana gindin gidan memory kenan. To a wannan sati insha Allahu zan koya muku yanda misali za ku, kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Itel 2160. Zan koya muku yadda za ku construction na hasken ta kenan. Misali kun ga yanzu wannan ita ce Itel 2160, mun sha kawo misalai da yawa akan wannan wayar. To akwai wata matsala da take yi, musamman ta faɗa ruwa. Zaka iske wata ran, misali kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce yanzu haka, a yanzu haka ɗin nan na kunna ta, ta kawo. Misali za ku ji yanzu ina da na ta, kun ji alamun cewa tana ƙara. Bari mu matsan ku da ita ku ji kusa. Kun ji ko alamun na cewa ita yanzu wannan wayar yanzu haka nan a kunne take. Wannan wayar ta faɗa ruwa ne, to kuma hasken ta sai ɗauke. Saboda haka mutane da yawa masu gyara wannan abu yana yawan wahala su. To wannan yasa ce zan samu lokaci a yau in Allah da muku darasi akan wannan matsala, saboda da yawan masu gyara da wannan wayar ta haka, to za ka ga in aka kawo musu sai sun ga cewa ba ta gyaru ba, ko kuma ta lalace, kuma injin ta ya mutu. Saboda in za ka canza mata sikirin guda 10, idan ba ka yi wannan aikin da zan maka ba, da zan koya maka ba, gaskiya ba taɓa gyaruwa ba. To wannan shine abin da mu koya a cikin wannan sati insha Allah. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah yana so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Me kake buƙata idan zaka wannan aikin? Farkon abin da kake buƙata idan zaka wannan aiki, kamar da kowane sati, zaka mallaki screwdriver. Kowa da ya san duk lokacin da za mu yi aiki, screwdriver ita ce farkon abin da muke fara gabatarwa a cikin wannan darasi namu. To don haka zaka fara mallakar screwdriver saboda ita ce kan ƙashin gadon aikin. Don haka dole zaka mallaki screwdriver idan zaka wannan aikin. Bayan ka mallaki screwdriver, me zaka mallaka? Sai ka mallaki dalma. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce dalma. Kowa da ya san dalma, kuma duk satin da za mu yi darasin nan sai mun gabatar da dalma. Don haka zaka mallaki dalma domin ka gabatar da wannan aiki. Bacin ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Sai ka mallaki reza. Wannan ita ce reza. Kowa da ya san reza, ba sai na tsaya na dogon bayani akan ta ba. Saboda haka idan zaka wannan aiki, ya zama wajibi gare ka ka mallaki dalma, ka mallaki reza. Bacin ka mallaki reza, me zaka mallaka? Sai ka mallaki anibest, wato soldering paste kenan. Wannan shine soldering paste. Da yawa dai kowa a cikin ku da ya san da wannan ba man shafa ne ba, mai ne na gyaran waya. Don haka dole idan zaka wannan aiki sai ka mallaki soldering paste saboda aikin ya maka inda kake buƙata. Bacin ka mallaki soldering paste, me zaka mallaka? Sai ka mallaki construction wire. Wannan ita ce construction wire. Construction wire dai mun yi aika da yawa da ita. To don haka wannan ita ma ita ce uwa uba. Dole ma ka mallaki wannan abu, saboda idan ma baka mallaki ta ma, aikin ma da zan koya maka ba zai yi ba. Don haka dole ne gare ka, wajibi ne gare ka ka mallaki construction wire, jumper wire kenan, idan zaka wannan aiki. To bacin ka mallaki construction wire, me kake buƙata? Inda a wata wayar ne za mu buƙaci fika. To amma saboda yanzu dai muna magana akan 2160 yasa ba za mu yi aiki da ita ba, amma idan aikin ya tashi ya biyo ta kanta, to za mu yi magana akan ta. Saboda haka za mu sa ta a cikin aikin, saboda kila idan aikin ya ɓaci sai an sa da ita a ciki. Kai dole ma sai an yi da ita. Na ma tuna wallahi, dole sai ka mallaki wannan abu idan za ka yi, sai ka mallaki fika idan za ka wannan aiki. Don haka wannan su ne kan aikin da za mu ka wannan aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je zuwa cikin bidiyon gadan-gadan. Amma dan Allah da Annabi, ina so fa idan na koya muku kasuwancin nan ku dinga tsaya kuna kallo na daga farko har ƙarshe. Ba na so a dinga tare wannan aikin da nake koya, saboda idan kana tarewa zaka dinga yin wani abun ba daidai ba, ka dinga zuwa kana ganin kamar na koya maka ba daidai ba. Saboda haka yanzu kasuwanci kake koya, da ka dinga ɓata lokacinka a banza kana zuwa kana kallace kallace na fina-finai ko wani abu da sauransu, to gwanda ka dinga tsaya kana ɓata lokacinka kana koyi wannan kasuwanci. Duk abin da muka tsaya muna yi, ka dinga kana bin. Ba ma so a dinga tarewa, saboda tarewar tana iya cutar da kai. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon nan. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar mu da za mu aiki akan ta. Sai ka ɗauki wayar taka, sai ka buɗe ta kamar haka. Bayan ka buɗe ta, sai ka kwance notukanta kamar haka. Wannan su ne notuka, za mu kwance su. Misali kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar mu. Kun ga yanzu mun kwance notukan mu, sai ka same ta, sai ka buɗe ta kamar haka. Mu misali yanzu mun gama buɗe wayar mu, sai ka samu ka aje ta kamar haka. To bacin ka gama buɗewa, Sai ka ɗauki batirin, sai ka mai da shi haka, sai ya kunna. Kun ga da na kunna a yanzu haka, za ku ga keypad ɗinta gashi, kun ga kawo wuta ko? Ko da ta ne za ku ga keypad ɗin yana kawo wuta, to amma ta fuskar ba ta kawowa. To kun ga darasin da muka yi na game da matsala irin wannan a Tecno T4 T4S4 kenan. A lokacin da ke cewa da ku idan kuka kun kunna waya aka ga madananta ya kawo amma sikirin ɗinta bai kawo ba, nake cewa da ku a lokacin sai da ku za ku canza display ne. To amma a wannan wayar idan kun ga hakan ta faru, wata in ka buɗe za ka ga display ɗin yanke yi, amma kuma a wannan da ya tabbatar ba display ba ne, saboda na san wannan matsala ce wacce na saba gyara ta yau da kullum. Saboda haka yanzu zan koya muku yadda za ku gyara ita wannan matsala kenan insha Allah. Me za ka idan ka buɗe ita wannan wayar in za ka gyara wannan matsala? Kamar yadda kuke kallo, wannan shine skin ɗinta. Kai, na ji ya kama, bari mu ɗaga shi. Yawa, to kaga yanzu misali gashi ka buɗe skin ɗinta, to idan kun kula za ku ga display ɗinta ai gashi kalau yake, bai yanke ba ko? Idan kuka duba za ku ga display ɗinta kalau yake, bai yanke ba. To a gurin za ga akwai hanyoyi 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 ga sunan kala kala a gurin. Gashi nan shi wannan screen ɗin 16 ne, lamba 16 ne kenan. To saboda haka idan aka ce kai bako ne a cikin aikin, misali ko da ba wannan wacce ba 2160, tunda abin nan ina koya aikin ne saboda wanda za a ce za su dinga koya zuwa gaba idan suka tashi ba sun. To kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar. Idan aka ce tunda muna koya abin nan ne saboda waɗanda ba su iya ba, to ko da wata za a kawo maka gyaran waya irin wannan, kaga kai baka san hanyar hasken ta ba. Kaga dai mu yanzu wacce za mu ake ita a cikin wannan bidiyon namu shine za mu ja waya daga wannan, wannan ita ce positive, kuna kallo ko? Tun a darasin da ya gabata na koya mutane suna hanyoyi, nake cewa negative ita ce wannan bakar waya, positive ita ce ja. Na ce negative hanyar ƙasa, positive hanyar sama. To tun a bidiyo da sana'ar gyaran waya don masu koyo na koyar da wannan darasi. Saboda haka wanda bai kalla ba ya je kallo darasi na biyu na sana'ar gyaran waya don masu koyo, zai ga wannan bayani da na yi. To yanzu mu ga da za mu yi, tun da dai za mu magana akan 2160, hanyoyin 2160 na haske su ne zaka ja waya, jumper waya daga positive ɗin nan zuwa wannan hanya ta 1, 2, 3, 4, 5. Daga positive zaka ja waya, wannan positive kenan, zuwa hanya ta biyar. Wannan ita ce hanya ta biyar a jikin Tecno 2160. Saboda haka yanzu hasken mu daga wannan hanya yake positive, hanya ta sama kenan, ja waya zuwa hanya ta biyar shine hasken. Saboda haka zan danna muku, ku kula da nan ɗin screen ɗin. Yanzu ina haɗa za ku ga ya haske. Misali zan tura ƙofa saboda ku kula da abin da zan koyar da ku. Misali yanzu ga na tura ƙofa, to zan jaraba haɗawa za ku gani. Misali yanzu zan jaraba haɗawa za ku gani insha Allah. Kuna kallo ko? Gashi zan haɗa. Ku kula da wajen shi suke in za ku ga ka haske yanzu. Kun gani ko? Kun gani? Kun gani? Kun gani ko? Kun gani ya kawo? Kun gani ko? Kun ga kawo? Kun gani ko? To idan aka ce baka san hanyoyi ba, a matsayinka na mai gyara aka ce baka san hanyoyi ba, sai wannan sai suke din ya ɗauke, to hanyoyin da zaka bi shine zaka sa fika ka dinga, sai ka dinga samu. Idan ka sa ta ka aje kamar haka ɗin nan, aka kama ko da ba wannan wayar bace aka ce sikirin ya ɗauke, to zaka sa ta a ɓangaren negative ɗin nan ne, sai ka dinga zanawa haka a hankali, ka dinga zanawa haka a hankali har sai kaga inda hasken zai kawo, sannan shine hanyar ka, sai ka ja wayarin din kenan. To saboda haka ni yanzu na riga na iya ne yasa na koya muku kai tsaye, saboda in an tuwa wasu in ta zo ba kun sha wahala ba. Misali da za a ce ban san hanyar ba, to in zalo ta zan yi tun daga farko zan fara taba negative kamar haka ne. In na taba negative sai in hada ta ɗaya, in hada ta biyu, in hada ta uku, in hada ta huɗu, har dai zuwa in hada 16 ne. Idan ba su yi ba sai na hada positive, sai yanzu sake hada hanya ta ɗaya, ta biyu, har ta uku, har zuwa ta ƙarshe. Kun ga yanzu ita ce hanyar mu kenan. Kaga na taba wannan bata kawo ba, na taba wannan bata kawo ba, na taba wannan bata kawo ba, to na taba wannan za ta kawo. Saboda haka ku kula wajen tabawar. Wani lokacin idan ka haɗa hanya negative da positive za ka ga wayar ta ɗauke. Saboda haka da tabawa ɗaya idan ka yi, misali idan ka haɗa negative da negative, misali ka haɗa haka kaga bata kawo ba, ka haɗa da wata hanyar kaga bata kawo ba, to sai ka juya sai ka danna wayarka. In ka danna wayarka, in ka ga madanan sun kawo, to alamu ne cewa har yanzu wayarka tana kunna bata ɗauke ba. Wani lokacin za ka ga in ka haɗa negative da positive za ta yi spark ne wayar sai ta ɗauke, sai ka zare batir haka ka sake mai da shi, sannan sai ka kunna shi, shine za ka ga ta kawo. To don haka wannan shine abin da zan yi muku bayani a taƙaice. Za mu je yanzu mu ci gaba da aikin namu saboda ba mu buƙatar mu ɓata lokaci. Yanzu misali gashi Ita wayan mu mun riga mun gano hanyar da za mu yi aiki. To za mu cire batir kamar haka. Bacin mun cire batir, za mu fara aikin namu yanzu. Me abin da za ka yi na gaba? Sai ka ɗauko jumper wire ɗinka kenan, construction wire kenan, sai ka ɗauko ta kamar da kuke kallo, ita ce jumper wire ɗinmu. Sai mu warware kaɗan haka, sai mu tsinka. Yanzu misali gashi mun tsinki jumper wire ɗinmu. Na manta fa ban gaya muku soldering iron ba, kuma gashi ne abokin aikin yanzu. To ga soldering iron ɗinmu da shine abin da za mu yi aikin da shi. Na manta ban kai cikin abubuwan da za mu yi aikin nan ba. To ga soldering iron da dole sai ka mallake shi, sannan kuma sai ka mallaki wannan ɗinka sandpaper ka ta gogewa. Wani za a ga a jikin sifika yake samun ta dabbar waya yake kafe ta a jiki. To amma saboda ni za ku irin dutsen guga kaushin nan ne na gurin yan koli, to sai ne saboda kawai in koya muku inda za ku dinga aikin. To yanzu dai gashi dai za ka mallaki sandpaper saboda gogewa. Ita amfaninta saboda kada a ce idan kana aikin bakin karfen naka ya dinga datti, to sai ka dinga sa kana gogewa a jiki. Don haka yanzu bacin ka ɗauko sandpaper ka ɗauko soldering iron, to sannan ka tsinko jumper waya, to sai ka ɗauki dalmar ka kamar da kuke kallo. Wannan ita ce dalmar mu, sai mu ɗauke ta kamar haka, sai ka zo sai ka saita shi wannan abun naka kenan kamar da kuke kallo. Sai ka ɗauki dalmar, sai ka riƙe ta kamar haka, sai ka samu ka ɗiga ta a nan sama. Kun gani ko? Kun ga yanzu gashi na ɗiga hanya guda ɗaya. Idan kun kula za ku ga a jikin ita jumper wire ɗin gashi nan, za ku ga dalma ta zo sama kenan. To tunda wannan aikin nan ba da nisa sosai, sai mu datse ta jumper wire ɗin. Na ga na tsinko ta da tsayi kenan. To tunda gun nan ba da tsayi, sai mu datse ta kamar haka. To ba sai dai a hankali, na ga wanda ba su da ido ba sai sun yi daga safa. Na ga abin yayi kankanta da yawa. Jumper wire ɗin kun ganta ko? Ga jumper wire ɗin kuna kallon ta a hannuna. To sai ka zo sai ka samu, bacin ka ɗiga ta farko, sai ka goge ta wannan bakin karfen naka saboda ya ɗan ɗebo da tuka ɗan, sai ka goge shi. Kun ga zaman ɗiga a hanyar ƙasa, to sai mu zo mu ɗiga a hanyar sama kamar da kuke kallo. To alhamdulillahi, kun ga yanzu wannan ita ce wayata, kun gani ko? Gashi na riga na gama ɗiga kuma da kuma. Kun ga na ɗiga waya. Idan kun kula za ku ga a nan na ɗiga ta wannan daga nan gurin kenan, nan ma gashi za ku ga na ɗiga a sama. To yanzu za mu zo mu ɗauko wayar tamu, sai mu ga abin da za mu yi. Da kun ga yanzu misali gashi mun ɗauko wayar mu kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar mu. To daman tun a farko na gaya muku hanya ta biyar ita za mu yi aikin da kuma ita positive kenan. To saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka ɗauko soldering paste and e-base kenan, sai ka lakato shi kamar haka. Shi amfaninsa na gaya muku ana sa shi a gurin waya ne saboda idan ka sa shi hanya ba ta haɗewa, to sai ka manna shi a gurin ka sa shi kamar haka. Kun ga gashi a nan sama za ku ga wannan ita wannan wayar tamu ga dalma na akan ta, alamu na cewa ba sai mun sha wahala wajen kwambala ba. To sai ka zo ka ɗauki hanya ta biyar, sai ka danne kamar haka. Kuna kallo ko? Sai ku saita ta kamar haka. Kun ga na saita ta, gashi nan ta hau kan hanya ta biyar din. Sai ka ɗauki soldering iron ɗinka, sai ka danne kanta. In kun kula gashi mun haɗa hanyar mu guda ɗaya kenan, kun ganta ko? Mun haɗa hanyar mu guda ɗaya. To saura ɗayar sai ka juya ita wayar ta kamar haka, sai ka riƙe ita ma ɗayar a hannunka kamar da kuke kallo, sai ka samu sai ka danne ta. Kun gani ko? Kun ga yanzu gashi nan wayar ta hau kan ɓangaren positive. Sai ka samu ƙarfen ka, sai ka ɗauko soldering iron ɗinka, ita ma sai ka danne ta kamar haka. Kun gani? Idan kun kula, kun gani ko? Kun kula za ku ga aikin namu gashi nan daga hanya ta biyar. Kun ganta ko? Daga hanya ta biyar gashi na janyo hanya ta biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Na janyo wannan wayar na kai ta jikin positive. Saboda haka yanzu sai ka samu ka dan sassaita ta haka. Kun gani? Yanda ko da kwantar da screen din ba zai haɗa spark ba, sai ka mai da shi sai ka sa kamar haka. To yanzu za mu gwada wayar tamu, za mu gani insha Allah. Sai ka ɗauki batirin sai ka gwada kamar haka. Bacin ka gwada sai ya kunna wayar taka. Za mu gwada yanzu mu gani. Kun ga yanzu gashi alhamdulillah rabbil alamina, gashi yanzu wayar mu ta kawo. Kun gani ko? Yanzu ga wayar mu ta kawo, alhamdulillah rabbil alamina. Kun ga aikin mu yayi kenan. Gashi ko ina yanzu zaka je ka shiga, Za ka ga ta maka yadda kake so. To wannan dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi kai construction na waya Itel 2160 idan aka ce hasken ta ya ɗauke. Saboda haka na gaya muku tana da al'ala iri-iri. To don haka dai wannan dai shine dai hanyoyin da zaka bi kai wannan construction idan aka ce hasken ta ya ɗauke. Wannan shine hanyar da zaka bi ka gyara mutum. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan sati kenan, na wannan Lahadi, sana'ar gyaran waya don masu koyo, darasi na 12. Saboda haka shi wannan aiki muna yin sa ne a 500. Idan ka yi shi za ka iya caje mutum haka ko kuma caje ƙasa da haka, ya danganta da irin adalcin ka. Amma ko da yaushe ina cewa a dinga adalcin saboda mutane suna son adalci a rayuwa. Ko kai ne baka so ka ce an je wani abu an tsananta maka. Saboda haka dan Allah, idan ina so, dan Allah gudunmawar da za ku bani shine ku danna min alamar like, saboda idan kuka shine abin da ku isa kamun da shi bacin addu'a. Ku danna min alamar like saboda idan kun danna like din, bidiyon yana zuwa inda ba ma tunani. Sannan dan Allah ku dinga share abin zuwa ga social network haka, WhatsApp zuwa Facebook da sauransu, saboda yan uwanku su gani su amfana. Burin mu ko da yaushe a daina zaman banza, shine abin da muke muradi insha Allah. Idan ka ba kuna cikin channel na taɓa ta ba, sai za ka ga nan da saƙon 20 zuwa 30 wani hoto na zai fito da gilas a fuska ta. Ka danna wannan hoton, zai kai ka kai subscribe zuwa ga channel ɗina. Sannan nan da saƙon 10 playlist zai fito, an rubuta koyon sana'ar gyaran waya. Tun daga farkon sa in ka shiga wannan playlist, tun daga bidiyon farko har zuwa wanda muka yi ɗin nan, za ka gan shi a ciki. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ga playlist ɗin nan zai fito yanzu.